Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya Yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke tattauna kan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Aminu Ɗahirun jagoranta, muna tare ne da Barista Habib Garba. Muna tare ne da Injiniya Habib Garba Malumfashi, sai kuma Barista Hamza Nuhu Ɗantani, wanda lauya ne mai zaman kansa, wanda kuma tare da su ne za mu tattauna a game da abubuwan da maudu'in namu na yau yake magana. Inda farko za mu fara tattaunawa a game da batun wato dambarwar masarauta a jihar Kano, daidai lokacin kuwa da ɓangare guda da ya shafi wato Aminu Ado Bayero ya nuna rashin gamsuwarsa da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke, ya ce lallai kam zai garzaya har zuwa kotun koli domin ƙalubalantar wannan hukunci. Sannan za mu ƙara tattaunawa akan abin da ya shafi batun dokar nan ta haraji, wanda har yanzu ake ci gaba da take haifar da cece-kuce a ƙasa. Za mu ji shin wani irin wato ƙalubale ko kuma irin matsaloli za ta iya haifarwa ga wani ɓangare Najeriya, musamman arewacin ƙasar nan, da kuma matakan da ya kamata a ɗauka domin ganin an yi abin da ya dace. To, Barista Hamza Nuhu Ɗantani, bari in fara da kai a game da batun abin da ya shafi wannan dambarwa ta masarauta da ake a jihar Kano, wanda yake za mu iya cewa a yanzu haka dai wato kamar kallo ya koma sama, saboda al'amura da sun koma ana kallon shin ya za ta ƙare ne. Lokacin da aka yanke wannan hukuncin a kotun ɗaukar ƙara, wasu da yawa sun ta tunanin cewa ba mamaki ko daga wannan hukuncin duk ɓangaren da ya riga ya nasara ƙila ko ya shi kenan, ko ɗaya ɓangaren ba lallai ba ne ka ɗaukaka. Amma dama tuntuni sun yi hasashen cewa duk ma ɓangaren da ya nasara, to lallai kam tunda akwai wata dama ta gaba sai an kai ga kotun kolin nan har zuwa ganin za ta kaya. Saboda haka a game da wannan hukunci da aka riga aka yanke, yanzu dai ɗaya ɓangare na Aminu Ado wanda suka nuna rashin gamsuwarsu da wannan hukunci sun nuna cewa lallai kam za su garzaya zuwa kotun koli domin su ga abin da ya ture buzu naɗi. To a yanayin da wannan dambarwa take, duk da cewa ma wasu ma da yawa ga wani ɓangaren ma suna nuna kamar sun duk su ne suka yi nasara. Haka ake ta faman abin da haka za mu so mu ji wani fashin baƙi za ka yi mana game da wannan hukunci da kotun a ɗaukaka ƙara ta yi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ka san wannan dambarwa, tunda yana gaban kotu, kuma ita kotun ɗaukaka ƙara ta zartar da hukuncinta akan batutuwa guda biyu. Magana da kai akan cewa ɗaya ɓangaren suna murna da that is ɓangaren su Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. Bisa kasan ummun aba'isan wannan dambaruwa ya zo ne inda aka yi garan bawul ga shi dokokin masarautar jihar Kano, wanda shi mai girma gwamnan Kano, Abba Kabir Yusuf, ya yi garan bawul tare da izinin 'yan majalisun jiha. Idan ka duba kamar tsarin mulkin ƙasa, sashi na 4, sakin layi na 7, ya ba wa su 'yan majalisun jihar ko jiha na Najeriya ma gaba ɗaya, ba ma jihar Kano ba, iko da powers zan iya cewa na yin duk dokoki da aka kawo gabanta. Wadda bisa tsarin doka, wannan dokar a fuskan ƙa'ida da doka, doka ce ingantacciya, sai dai idan an ƙalubalanci wannan dokar a gaban kotu, kotu ta ce wannan dokar ba doka ba ce. Amma a ƙa'idan fuskar doka, a duk inda demokuraɗiyya take, doka ce halattacciya. So idan ka duba, an zartar da wannan doka kuma da shi gwamna ya yi amfani da shi wajen cire shi Alhaji Aminu Ado Bayero, ya maida mai gurbin Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. To abun tunani a wajen shine ko shin Sarki Ado Bayero ya zama kamar hamɓararren sarki ko kuma korarren sarki, ko kuma a'a, har yanzu shine sarkin Kano. A wannan ne shi Sarki Ado Bayero ƙarƙashin jagorancin na'ibinsa, ko kuma mai ƙaunarsa zan iya cewa Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, ya shigar da ƙara wa majalisar sarkin. Yawwa, ya shigar da ƙara a kotun Federal High Court Babbar kotun tarayya kenan da ke jihar Kano. To, a babban matsala da mutane ba su fahimta ba a wajen abu guda biyu ne ya kunsa yadda aka shigar da ƙara. Kyamarar nasu ma baya ɗauka na kawai na wannan hurumin ita gwamnatin Kano sai ta kai appeal, ta kai ɗaukar ƙara a Court of Appeal akan cewa ba mu ba mu yadda da hukuncin da wannan kotun ta bayar ba, amma hukunci na ruling ne, ba wannan hukunci na asalin wannan matter ɗin da yake gaban kotu ba. Muna kiran shi interlocutory application ko interlocutory ruling muke faɗa, saboda akwai ba asalin substantive matter ɗin ake magana, ana magana akan wannan preliminary objection da suka yi filing akan cewa ko kotu tana da hurumi ko bata da hurumin sauraron wannan karan kafin ma a ci gaba da wannan. So a wannan ne aka kai appeal, sai kotun ɗaukaka ƙara ta ce a'a, ai ba wai ma maganan fundamental right ba ne. Lalle ita Federal High Court tana da powers da za ta saurari fundamental right, amma a duba menene a fact ɗin da ya containing wannan fundamental right ɗin, kamar wani hujjoji ko kuma wasu irin dalilai ne a cikin affidavit contain a cikin kawo karan da suka yi Federal High Court. To duk kuma abin da suke fact ko kuma kamar dalilai, duk dalilai ne da suka shafi masarauta. To kaga dole ne kotu ta duba, ta yi la'akari, ta ga shin wannan, shin akwai ma ɓangaren toye haƙƙi ko babu. To ita Court of Appeal ta yi amfani da wannan daman su ta kori wannan, ta ba da hukunci, ba kora, ta ba da hukuncin cewa ba kotu na Kano ita take da hurumin sauraron ƙaran nan da ya shafi masarauta.
Sauraron shi wannan shari'a.
Ba fa abin da ya haɗa harka na masarauta da Federal High Court. Ko da ma a ce ya zo da ɓangaren fundamental right ne, amma kuma ai ba zai iya yiwuwa ka ɓuya a cikin bargon abu ka zo ka ce kai ga abin da kake nufi ba. To kotu sai ta yi amfani da wannan, ta ce ita kotun jihar Kano ce. Kaga wannan ta ɓangare ɗaya. Ta ɓangare biyu kuma, su ɓangaren gwamnatin jihar Kano ne ita ce ta kai ƙara a wannan High Court na Kano. Tana ƙalubalantan furuci da shi Ado Bayero yake magana akan shine har yanzu sarkin Kano, bacin an 'yan majalisar jihar Kano sun zartar da doka akan cewa ba shi ba ne sarkin Kano.
Sarki. An riga an cire shi. Sun zartar da doka.
Gwamna yana da iko, yana da power ya iya cire sarkin Kano, amma akwai tafarki, kuma ya bi ta wannan tafarkin.
Cire sarki.
To suka ce ya daina ambaton kansa a matsayin sarki. Kotu ta ba da wannan judgment, ita ta riga da ta mai hukunci gaba ɗaya akan cewa to shi mai girma Alhaji Ado Bayero ya daina ambaton kansa a matsayin sarki. Sarki shine fa Sarki Sunusi Lamido Sunusi. To a wannan ne su kuma ɓangaren Sunusi Lamido Sunusi, a sorry, ɓangaren su Alhaji Ado Bayero ba su yadda ba, su ɗaukaka ƙara zuwa shi kotun ɗaukaka ƙara.
Kotun.
To a wannan ne ita kotun ɗaukaka ƙara ta fuskanci cewa akwai irin hanyoyi da ba a bi ba na ba su daman kare kansu. Muna kiran shi principles of fair hearing, wadda a duk wani tsarin doka a ko'ina in ka duba hanya ce ta nuna gaskiyar jin ɓangare guda biyu, kowane guda biyu.
Kowane ɓangare a yi.
Watakila sun ce akwai wasu irin kaman irregularities, kaman abubuwa da bai kamata ba lokacin da ake ci gaba da wannan karan har aka zo aka yanke wannan hukunci a wannan kotun ta jihar Kano, ba su gamsu da wannan abubuwan ba, kuma ba a ba su daman kare kansu ba. Akwai abubuwa da yawa da suka kalubalanci wannan appeal din ko judgment din da suka je Court of Appeal. Sai Court of Appeal ta ba da dama, suka ce to ba damuwa, ku je ku koma kotu jihar Kano ta je ta ƙara dubawa, ko kuma shi chief judge na Kano ya ƙara assigning ko ya ƙara ba wani alkali, ba wani alkalin da ya hukunci ba, tunda sun ce ba a ba su daman kare kansu, watakila sun nuna alkalin ya nuna son kai watakila.
Ya nuna son kai ƙila.
Suka ce to a tafi wata kotu, a je a yi nazari, a duba yanayin yadda karan yake, sannan a zo a wannan. Wato kaman tambaya da kai na farko akan cewa to me yasa su ɓangaren ɗaya suke nuna kamar sun samu nasara? To in ka duba ma, ai duk mutumin da ya samu nasara ai ba zai tafi ya ɗaukaka ƙara ba. So ai in ka duba yanayin yadda da farko akwai wanda muke magana da su da farko lokacin da na posting, sai suke ce ma ai kamar ma ban karanta hukunci mu, sai na muke musu dariya. Ai is abun ne is abun ne a buɗe ne, faranti ne a buɗe, kowa na kallo. Idan har kai kana tunanin ka samu nasara, ai ba za ka kotun gaba ba. Amma kai ma zuwan ka kotun gaba, ai ka san cewa rashin nasara ne yasa ka ƙara kaiwa kotun gaba, saboda kai ma kana so ka tabbatar an maka adalci. Kuma a yadda shi mai girma Alhaji Aminu Dan Agundi ya fito ya yi bayani jiya, ai ya nuna cewa bai gamsu da wannan hukuncin da aka yi masa ba, saboda shi a nashi zargin kamar ba a mai adalci ba, kuma yana so ya je kotun gaba saboda tabbatar mai da adalci. To kaga ai a nan ma za ka iya fahimtar cewa ai lalle akwai su ne ta ɓangaren kamar ba su samu nasara yadda suke so ba. Kuma ita doka ta bashi, ta sahale mishi, ta bashi dama idan bai gamsu ba zai iya ɗaukaka ƙara. Amma akwai kusan irin kamar ka duba sashi na 233 na kundin tsarin mulkin ƙasa, ai yana da wani kwanaki kuma sama da kusan wata 3 ko kuma sorry kwanaki, sorry, wata 3 da zai iya ɗaukaka ƙaran shi zuwa Court of Supreme Court. Wannan ma ba ma sai ya ba da ma wani kamar notice, sorry, kamar neman izini ba, tunda is abu ne na right, yanci ne, to zai iya kaiwa saboda ya je nemu inda gaskiyan abin yake. So amma su abin da nake so na ja hankali kamar na hukumomi, tunda akwai doka yanzu kuma kotu, ita kotu ɗaukar ƙara ta ba da doka a matsaya akan cewa ba ita ko gwamnatin Kano ne take da hurumin jin kamar duk abubuwa da suka shafi ƙararraki da ya shafi masarauta. To ya kamata su wadda abubuwan suka shafa su bi doka. Shi doka a dole a bi shi, ko da ma kuskure aka yi wajen zartar da wannan hukuncin yin ko hukunci ko doka, dole a bi shi, saboda in dai ya zama hukunci ko ya zama doka, dole a bi shi ko da akwai kuskure. In akwai kuskure ko akwai yane, sai ka iya zuwa ka ɗaukaka ƙara ko ka kalubalanci wannan hukuncin a kotun gaba. Amma in dai akwai hukunci, ya kamata a bi. Amma akwai abin da ake ce mishi stay of execution. Kafin ka bi wannan dokar, in kuma abin bai maka ba, kafin ka ɗaukaka ƙara ɗin, ya kamata ka je ka filing ɗin stay of execution, wato baka so a zartar da wannan hukuncin da ita kotu ta bayar. To shi kuma wannan stay of execution ɗin kaman discretion, kaman ganin daman kotu ne ta iya baka, ta iya hana wannan hukuncin a zartar da shi, ko kuma ta ce a'a, kar a zartar da shi, a baka dama ka je ka kai wannan wa ɗaukaka ƙaran zuwa Supreme Court. But amma yanzu tunda stay of execution ɗin watakila ko sun yi filing ko kuma suna so su yi filing ɗin, idan har babu wata matsaya a dokance, to har yanzu wannan dokar da ita Court of Appeal ta bayar, wannan dokar da Court of Appeal ta bayar akan cewa ita kotun jihar Kano, babbar kotu da take, sorry, babbar kotun Federal High Court da ke jihar Kano ba ta da hurumin sauraron karan masarautu. Yanzu duk kaga wasu shari'a da suke wajen nan duk ya riga da ya zama ta lalace, ta rushe. To duk wata odar ma da ta bayar ta riga da ta rushe bisa wannan hukuncin da ita kotun ɗaukar ƙara ta bayar. Kuma wannan hukuncin yana nan, kuma hukunci ne a dokance, kuma ma ya zama kamar precedent, kamar ma wata doka ne da zaka iya ma amfani da ita a wani cases, kuma dole a bita saboda ta zama doka na kotu. Sai dai idan wannan kotun ne based on su abin da suka yi filing na stay of execution, kamar a tsaida, babu a tsaida zartar da wannan hukuncin wannan kotun, shine stay of execution. Sai dai idan ita ma kotun ta ce eh, ta yi granting ya, wato wannan za a dan tsaida sai an ji wannan. Amma idan babu kuma ba a yi granting ba, to wannan kotun, wannan hukuncin tana nan, kuma dole hukumomi su bi. Saboda in ka duba ai ita jihar Kano kamar jiha ce wadda ita ce idon arewa, wadda duk mutane suna kallon waje wannan gari ake kallo na jihar Kano, ko kuma jihar Kano ake kallo. Duk abin da ya faru ko kuma doka da an bijire doka, to jama'a suna kallo kuma da shi za su yi amfani. Kuma duk wata martaba na arewa lalle sai an duba jihar Kano. Duk wata maslaha na Bin doka ko ma menene, jihar Kano ita za a fara kallo a fuskan arewa nake maka magana. To muna kira ga hukumomi waɗanda su abin ya shafa su bi dokar kotu, musamman babbar kotu na ɗaukaka ƙara, kuma su ba mu kamar martaba, saboda bin doka kamar ba wa ita kanta demokradiyyar wata martaba ne da daraja. Kuma ya kamata su ba wa duk wasu kaman provisions na irin constitution, wannan dokokin nan, shi ma kan shi martaban shi da hakkinsa da mutuntawa. Idan sun yi haka, za mu iya ƙara samun wani kaman mutunci a idon Yawa, ta goma shi, yawa, ina tunanin wannan.
Ta goma shi kenan.
To wannan ina jin shine kaman kaɗan daga cikin fashin baki da zan iya maka kafin mu zo gaba.
Wannan ya wuce Kaɗai sai dai mu ce wannan cikakken fashin baki.
Eh, to ai akwai
To injiniya, ka ji malaman abin, ka san su lauyoyi da masu inda suke su ne idan suka tashi suka fasa maka, kila ba maki abin da baka fahimta ba, sai ka ƙarin da ke kaga yanzu mun ƙara karatu, mun shiga wani aji na musamman ne.
Gaskiya ne.
Injiniya, na san mun daɗe muna tattauna wannan batun dambar wannan ta siyasa, batun masarautu na ba ma na Kano kaɗai ba, har ma inda ya shafi wasu jihohi, tunda mun san akwai lokacin da aka samu irin wannan, aka so a samu makamancin irin wannan matsala a jihar Sokoto, mun tattauna haka ma a jihar Katsina da irin haka taso a hatta jihar Adamawa. Har da yawa ma 'yan Najeriya suna nuna damuwarsu, suna ganin kamar masarautun ne ake so a nakasa su. Wasu kuma suna ganin cewa irin abubuwan da gwamnoni suke a ce an cire an maida kaza da kamar cin fuska ne ga tsari na masarautu da kansu. To yanayin da wannan abubuwan suke tafiya, kai a naka tunanin kana ganin menene ya kamata yanzu a ce wato wannan shari'a ta jihar Kano abin da ya kamata a yi domin ya zama izina kuma ya zama wato wani hanya ce ta warware irin wannan matsaloli da ake wa fannin masarautu a Najeriya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. A Malam Aminu, gaskiya mun sha tattauna irin wannan abubuwa da ke wanzuwa a cikin, ko in ce kusan duk Najeriya ma gaba ɗaya, tunda har kudanci ma ta ɗan Ta ɗan taɓa wasu.
taɓa wasu.
Akwai abubuwan da suka dinga wanzuwa wanda duk sarakuna wasu su rasa kujerunsu, wasu kuma a dawo da su dai da kyal. To kamar ita wannan hukunci da kotu ta yanke a nan cikin a nan Abuja na batun Kano da ake ta tattauna, kuma Allah ya sa dai har yanzu dai ba a cimma wata matsaya ba, wanda da mun kira ga manya da kuma sarakunan arewa gaba ɗaya da su zo su sa baki don a samu maslaha yadda za a abun ba zai riƙa tasiri sosai ba. To abun duk su ma manyan suna gudun cewa ba za su iya sa baki ba saboda magana ta je kotu, kotu kuma duk an je dole sai an saurara, an ji hukuncin da ta yanke, ta ba da bahasi, da shi za a yi amfani. So kuma kaga a yau dai cikin hukuncin Allah zan iya cewa kotu ta zo ta ba da wani hukunci wanda mu a tunaninmu mu ba mu taɓa zaton wannan ba, cewan yau ga Aminu Ado yana neman ya dan ba mara kunya. Misali kamar da yake ganin cewa yanzu shi kotu ba ta mashi adalci ba, zai je kuma wanda shi kuma ake ganin kamar yana da uwa a gindin murhu, kuma din shi kamar in an je kotu dandanan za a zubar da shi, saboda me? Saboda kamar su ba su biyo matakan na bin shari'a, ba su yi bi shi daidai ba. Su kuma su Alhaji Aminu Ado Bayero su ma sun garzaya ne saboda suna ganin hukuncin kotun jiha ba ta yi masa adalci ba ne ma, sai da kaji yadda aka ta samun dambarwa tsakanin kotun jiha da Federal High Court, wanda wannan su ce kaza, wannan su ce kaza. Ko ranar da aka yanke wannan hukunci, ni na ma kasa fahimtar menene wannan kotun da wannan kotun suke ne kan yadda ita abin nan Court of Appeal ta zo ta yanke wannan hukunci. Na yi ta bin har dare ina bin abin, sai da mun fahimci a ina wannan ga suna kamar suna murna cewa an ba su, wannan kuma su dawo suna murna kamar an cire wannan su Sanusi. Duk da haka dai abin da na kasa har na kusan yin bacci kusan 12 dare na kasa ganewa. Daga baya ne da na dinga jin abubuwan da ke wanzuwa a cikin kafafen yada labarai, kana na fahimci cewa daga wajen, tunda har na ga tsohon gwamnan jihar Kaduna ma yana ma shi Sanusi Lamido Sanusi congratulation kan ya samu nasara a kotu, wanda su ma haka na ga suna ta murnan ana hamma. Na ji wani lauya a ciki kuma yana fashin bakin cewa ai dole yanzu su daga ɓangaren Sanusi Lamido Sanusi za su je za su yi appealing. Abin ya ɗaure man kai sosai. Daga baya ne na fahimci cewa lalle daga ɓangaren shi Alhaji Aminu Ado Bayero ne Abin ba su samu bai musu hukuncin da aka yanke ba yi musu daɗi ba, wanda yanzu su ma suke ƙoƙarin su ɗaukar ƙara zuwa Court of Appeal.
Daɗi ba.
Kaga wannan da zuwa kotun koli.
Zuwa kotun ƙoli.
Kaga wannan abu ne wanda da a ce su ɗin kamar tun da dai ko an je kotun kolin dai, ba dai ina masu fatan cewa kasa je su samu nasara ba, ba za su samu nasara ba, amma da kamar yadda barista ya haɗi, da sun yi haƙuri da abin da aka yi, tun da dai kila ma kotun yanzu ta kotun kolin ma yanzu ana iya zuwa su ma su ba da shawarar cewa a sake dawowa a kotu ta jiha a kaddamar da wannan. To kuma an dawo aka ce za a dawo, to su kuma ba su tuna ganin cewa kwata-kwata hukuncin da za a yi ba zai musu daɗi ba. Saboda me? Saboda su ba su tun farko ba su biyayya da kotun jiha abin da ta dinga hidi ba a kansu. Da an bi sun bi tun wannan abin, da kila ma ba a kawo haka ba. Ta tun da aka ce an sauke, sai su yi haƙuri su ma, kila wani lokacin zai sake dawowa a sake ba su wannan matsayin su dawo.
Tunda abin ya zama siyasa ce.
To amma abin ya zama siyasa, tunda in baka yin wannan, wannan in ya zo shi kuma kana yin wannan, kila rashin yin su ne da farko ba su ba ko ba su goyi bayan su ba, suna ganin kamar ba za su ci jihan ba, shi yasa kila su ma ba su goya masa baya ba, ko kuma tunanin ko da Allah ya sa su waɗannan sun hau, kila za a ruguje su kamar yadda aka ruguje su din yanzu. Sun zama kaga ba su da tasiri yanzu, masarautun sun koma kamar district head kenan a taƙaice ko. So kuma kaga ko da yake ina ga kamar akwai sarki ɗaya da aka ba dan aka bashi dan fawa ya zama kamar mai daraja ta biyu ne ko mai daraja ta uku ne a cikin su. To amma dai shi ma kaga me ya ja mai biyayya shi ta ja mai su din ma wannan, shi ma sa a ɓangaren sa Alhaji Aminu Ado Bayero, da Allah ya sa sun ma gwamnati biyayya, kila da ta yi nazari akan wani abubuwa da ya dace, kila a ce bari a sa su su yi haƙuri da abin da Allah ya ba su. Amma yanzu an anta kotun Supreme Court din ma, to can ma tana iya zuwa ta kasance cewan ba a samu abin da ake so ba, tunda tun yanzu yan dan an ce tun daga Laraba ake gane abin nan, Juma'a mai kyau, tun daga Laraba ake ganewa.
Juma'a mai kyau.
So can ma din bai zama lalle su je su samu abin da suke so ba. Kaga kuma ya kamata a ce an dawo tun ba a ganin mutuncin juna har abin ya zo ya ta'azzara. To kuma gara a dawo a dunkule, in wani zai ma wani biyayya, ya ma wani biyayya cewa shi ma lokacin da babu shi ya yi mishi biyayya, to yanzu kuma da kai ma ka zo, bari ni ma biyayya, sai a haɗa kan jama'a gaba ɗaya. Ƙila masarautu na arewa gaba ɗaya za su fahimci cewa to wannan ɗaya ya yi ma ɗaya biyayya. Kaga yanzu an dawo za a yi tafiyar da mulki kamar yadda ya kamata a arewa, tunda ita Kano kamar ma arewa gaba ɗaya ce. Duk abin da ya faru a Kano, to ina ga sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan ita ce jallaba Hausa, yawan jama'a da yawan komai da komai. Mu a arewa gaba ɗaya in ce ita muka dogara gare ta. So idan wannan sarakuna suka haɗa kansu suka biyayya, sauran sarakuna na arewa ma gaba ɗaya za su haɗa kansu su bi su a ci gaba da mulki kamar yadda aka saba, insha Allah.
To barista, kusan abin da mutane suke yawan faɗi batun ita shari'a idan aka fara ta ba a sanin lokacin gama ta, musamman ma kamar irin shari'a ta masarautu. Wasu na ganin tunda abu ne da sai an je kotun ƙoli, tana iya ma a kwashi dogon lokaci ba a gama ba. Amma sai abin ya ɗan ba da mamaki, ko a ita wannan kotun ɗaukaka ƙara ba ɗauka cewa za a iya gama wannan shari'a a wannan ɗan gajeren lokacin ba, amma kuma sai ga cikin ikon Allah da abin mamaki ita kotun ɗaukaka ƙara ta yanke wannan hukunci a ɗan gajeren lokaci ɗin. To yanzu kuma idan aka je kotun ƙoli suna cewa to a can ne kusan matsalar take. Kamun a ce an gama wannan shari'a ƙila tana iya yiwuwa har ita kanta wannan gwamnatin ƙila ko nan shekara ɗaya ko biyu wa'adin ya ƙare. Da haka an gyara wannan matsala ne ko dai har yanzu haka ake?
Ai bisa sababbin dokoki da aka yi na ita Supreme Court, in ka duba kuma kaman sashi na 294, ita Supreme Court ai wata 3 take da shi, charges kwana 90 na duba yanayin karan da aka ɗaukaka a gabanta da kuma zartar da hukunci. To yanzu ai gaba ɗaya ma ita ba ta ma zartar da hukunci fiye da wata kwana 90. So
Ba kes irin na shari'a ba, kana ganin har da na masarautun ma kansa.
kamar har na masu ai duk case ɗaya guda ɗaya ne. Kamar ma na masarautu ai matsala guda ɗaya ita, kamar ma waɗanda suka zo suna magana ne akan 'yancin ɗan adam. Wannan muna kiran shi appeal ne as of right. Kamar sun ɗauka ƙara ne na ɓangaren 'yanci. So baya ba zai wuce wata 3 ba, zai wuce kwana 90 ba. In ka duba kamar yadda na yi maka magana sashi na 293. Kuma abu ɗaya da nake so na ba da wani clarification a kai. Ka san akwai Abubuwa da mutane har yanzu ba su fahimta ba. Ba zai iya yiwuwa yanzu kawai dan na zo an kama ni na yi sata da kayan mutane, kawai sai in je kotu in zo in ce ai misali an kai ni ko babbar kotu, sai in tafi Federal High Court in filing fundamental right ina, in ce ai an toye min haƙƙi saboda ai ina da yanci ni matsayin ɗan adam in ɗauki kayan mutum ko wasu abubuwa. Akwai dole za a duba affidavit naka da kai attaching na wannan da kai supporting na application ɗinka a wannan. Idan har ita kotu ta duba ta kalla wannan abun fa bai ma kamanceceniya da fundamental right naka ba, wannan fa akwai damuwa. Ba wai zaka iya bargon cewa fundamental right ɗinka ba ne ka tafi Federal High Court. Ya kamata ko da fundamental right kake challenging, akwai state high court, sai ka state high court ka je kai challenging. So amma yanzu sun shi kamar babba Aminu Babba Dan Agundi ya ce ya zo ne shi yancin shi ne aka toye masa, to kana da wannan dama. To amma kuma ba wai issue din an riga da an gama shi a har zai za su yi magana ta gaskiya, saboda ta riga da ta ba da wani shimfiɗa da wata matsaya kan cewa nan duk da ma true fundamental right ya zo, ka san shi ba wai yana cewa wai ya kawo ƙarar masarautu ba ne, ya zo ne ɓangaren fundamental right sai ya sa masarauta a ciki. To ita kuma court appeal sai ta gano ai ba wai wannan matsalar ba, ba wai matsalar masarautar ba, wai matsalar ma fundamental right naka ba ne problem din. A matsalar menene ya containing a fact na affidavit ɗinka entirely duk abun akan masarautu ne. To ta ina ne aka toye maka haki, ta ina ne hakkinka kake magana? To kaga duk abin da zai yi a shawarance, zan iya ba su shawara akan cewa fa wannan matsayar court of appeal ɗin nan fa matsaya ne wanda ni na gamsu da hujjojin da ta ɗauka ta bayar. A nawa ra'ayi, wataƙila nawa ra'ayi ba lalle ba ne ya zama da nasu ko kuma na wani ko na wani lawyer, amma a nawa ra'ayin, a kuma a dai ɗan nazari da na yi, ita Federal High Court tana da hurumin sauraron duk ƙara da ya shafi toye hakkin ɗan adam, fundamental right. Amma ka tabbatar abin da zaka zo ɗin, ka tabbatar ka gamsar da ita akan cewa lalle an toye maka hakki, kuma lalle wannan hakki da kake magana ɗin toye maka aka yi da gaske, ba kuma za ka ɓuya bayan wani abu da ya shafi masarauta ba ne. In dai masarautar ne, sai ka cire harkar masarauta ɗin ka kai yes, high court na state, yawwa, eh. Amma na toye maka hakkin da aka yi, zaka iya remaining din shi a nan Federal High Court. Amma gaba ɗaya in ka duba abubuwan da suke kalubalanta a cikin fact ɗinsu gaba ɗaya, sai ka ga abu ne da ya shafi masarauta, ko ya aka cire ko ya ne. Kuma a tsari yadda na maka magana wannan fa, ko da ma gwamnan ya yi kuskure, tunda akwai masu yin doka sun ba da wannan dokan, kaga wannan dole ne a bi wannan abun. Sai dai idan yadda tunda abun yana gaban kotu ko kuma za su tafi kotun jiha, a nan ne za a je kotu ne take da yanzu final say akan cewa eh lalle yadda shi mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi daidai wajen nada shi Sunusi Lamido Sunusi, sorry, Sarki Sunusi Lamido Sunusi ko bai yi ba. Ita kotu ce kawai na kuma kotun jihar Kano ne, amma ba Federal High Court ba. Federal High Court ba ta da hurumi ko na minti ɗaya ko na misƙalar zarratan da ya shafi har batun masarauta na jihar Kano, ba ma na jihar Kano ba, na kowace jiha. Sai dai ko ita kawai dai abin da zan iya magana ko shawara ga su waɗanda suke kalubalanta, maslahan su maslahar al'umma ne. Shi mulki wa'adi ne da shi. Mu da kanmu, shi kanshi mai tsohon sarkin Kano a yanzu baya nan, ya riga da ya riga mu gidan gaskiya, wanda mu ma za mu bi shi. Duk faɗin da za ka yi akwai ƙarshe, tunda shi ma Sarki Sunusi ya taɓa fuskantar irin wannan abin, an taɓa ture shi kuma ya yi biyayya ya tafi. Su bar wannan abin, su rungumi juna.
Kuma ga su 'yan uwan juna.
Yan uwan juna. Jihar Kano ita ce fuskar arewa. Su zona su yadda da hukuncin Court of Appeal na a zona a yi maslaha, a zona a bawa ita kanta masarautar darajarta. Amma although yana da yanci da zai kai zuwa Supreme Court, but amma ni a nawa shawara din da sun rungume kaddara din, tunda su ma sun yi claiming cewa suna murna sun samu nasara, sai su ma su yadda a nasarar da suka zo, tunda su ma sun ce sun samu nasara ta ɓangaren su, su ma sai su rungumi nasarar su, su ma wancan su rungumi nasarar su, sai a zo na ayi tafiya ayi zaman lafiya, tunda ita Court of Appeal ta riga da ta yi balancing din judgment din, tunda su ma ɓangaren su Sarki Ado, Sarki Sunusi Lamido Sunusi ba su samu yadda suke so ba.
Su ma haka ɓangaren Alhaji Aminu Ado Bayero, su ma ba su samu yadda suke so ba. Kowa an yi balance, sai kowa ya maintaining, tunda su ma sun claiming cewa ta ɓangaren sun samu nasara. Ana wa shawaran kenan. Ina tunanin kaman abubuwan da ke faruwa yanzu gaba ɗaya kenan. Sai dai ko zan iya cewa shi Sarki Sunusi Lamido Sunusi dole su iya yin murna, saboda a yawanci ita basis na wannan shari'a din su suka samu nasara. Daman basis wannan shari'a din a wannan Federal High Court din aka fara, kuma aka rusa, aka ruguza ta gaba ɗaya. To kaga su ne suka, zan iya cewa kamar su ne suka samu nasara.
Suka yi nasara a shari'a.
Yawa, eh, saboda basis din ko foundation din wannan gaba ɗaya, ummul aba'isa wannan rikicin, daga wannan kotun Federal High Court din aka fara. Kuma har ita Federal High Court din ta ba da a ruling ɗinta na farko da aka kalubalanci jurisdiction ɗinta, that is huruminta, ta ce ita tana da hurumi, amma ita Court of Appeal ta ce ba ta da hurumi. Kaga su ne suka samu nasara a fuskan a zahirin yadda abin yake, amma kuma a yanayin yadda kuma a hukuncin, dukkan su biyu kowa bai samu yadda yake so ba.
Injiniya, kai wata magana ta shafi kan nuna cewa ai idan aka duba ma dukkan sarakuna ai gida ɗaya ne, wanne yake inda son samu ne bai kamata ma a ce an kai ga irin wannan dambarwa har zuwa wannan lokaci ba. Kuma duk da cewa dama abin da ake kallo kamar siyasa ce ta shiga, ana ganin kamar wani ɓangare yana tare da wannan jam'iyya, wani ɓangare kuma yana tare da wata gwamnati, haka dai duk irin wasu abubuwan da suke daɗa cakuɗa abubuwan kenan. Saboda haka idan ana so a warware irin wannan matsala, kana ganin ta ina ya kamata a ɓullo abin?
To Malam Aminu, an baro gini tun ranar zane. Tun farko ya kamata a ce su Alhaji Aminu Ado Bayero, tsohon sarki zan iya cewa, tunda yanzu kamar ba shi ba bisa ga wannan hukunci, tunda ba hurumin shi ba ne ba.
Bisa wannan hukunci.
Da tun farko da aka ta kasance kamar yadda shi Lamido Sanusi ya zo, shi ma ai kusan in ce ya yi biyayya, tunda kusan in ce dan uwan shi ne ta kowane ɓangare ma, dukansu yan uwan juna ne, dukansu tsatso ɗaya ne daga suka fito. So ya kamata a ce tun farko shi ma yanda da ya tahi ya dawo, kuma ban san ko da ya can lokacin da aka cire shi ba ya kai kotu, amma ina tunanin kamar da ya je kotu da an ta jin bayanan abin yana ta hitowa shari'a da ake ta yi. To amma a bisa ga zahirin gaskiya, kamar ni a tunanina dai bai je ba. So amma su waɗannan da aka cire su, ya kamata a ce kamar da sauran sarakunan, in ma ba su yadda ba ne, sai su haɗa kai su zo su ce bari su je su kalubalanci wannan naɗi da aka yi na wannan sarki da aka zo su an tunkuɗe su gaba ɗaya. To amma ba su yi ba, mutum ɗaya ne shi. Ina ga kaman tunda abin kamar akwai siyasa cikin lamarin, tunda wannan gwamnatin da wannan gwamnatin da ta shuɗe da gwamnatin da ke yanzu ba shiri ake ba. Shi ne dalili ya sa ina ga waɗannan suka dinga zuga wannan sarkin, suna ganin kamar bari su ga goya mai baya, bai isa a cire shi ba, a isa a cire shi daga kan kujerar shi da yake ba. Ko kuma wannan sabon gwamnati ce ta shigo, tunda sabon gwamnati ta shigo kuma su ne ke da wuƙa da nama a jihar, to dole a yi biyayya gare su a biyan da suke so. In suka ce sun cire ka, sai ka yi haƙuri da ka rungumi ƙaddarar da Allah ya ɗora ma, ka je gaba, saboda baka sani ba, ƙila watakila kai ma wata rana inda rabo ka dawo, in babu rabo kuma sai a yi haƙuri wani ya tara gaba. To da aka yi masa haka, sai su zo ya ce ba komai, ya rungumi kaddarar da Allah ya dora mashi, bari su zanna. Kaga sauran sarakunan mu na arewa ma za su dubi abin cewa wannan sun martaba wannan gidan shari'a na gidan sarautar nasu, sun do sun haɗa kai sun zama, tunda in kai baka yi wannan yana yi, ai kamar duka kuna yi ne gaba ɗayan ku, tunda duk inda ka je kai ɗan sarki ne, ka ubanka yayi sarki, kuma duk yan uwanka sarakai ne, kuma wanda ke sarkin ma kanshi dan uwanka ne. To me na wani dole a tada jijiyar wuya a ce dole kai sai ka zama, sai da mulki ana son kowa ya ga shi ke da mulki akan abin nan. To kuma mulki ya zo, wata sabuwar gwamnati ta shigo ta ce ba ta yi da kai, sai kai haƙuri, sai kai ma ka ja baya, ka ja gehe, ka je ka zira masa sarauta Allah ido. Idan Allah ya sa kana da rabon ka dawo, to sai ka dawo. Kaga da duk sun ja ma sarakunan martaba a idanun mutane. To amma wannan dambarwar da aka dinga yi, wallahi kimar masarautu ta ragu sosai, saboda an sha wannan nan ma an yi, can ma an yi, sai aka ganin abin kamar ma zama siyasa completely completely. To sai da haka su kuma su ne kuma duk ba su martaba abin ba. Da ni yanzu shawara ce da zan iya badawa, Wadda ba lallai ba ne a amfani da ita ba. Su wannan dan ɓangaren da sun yi haƙuri, sun zo sun rungumi ƙaddarar da Allah ya ɗora musu, su biyayya ga wannan sabon sarkin da yake kai, shi ma sai a tafi tare. Idan Allah ya sa da rabon a dawo, sai a dawo. In babu kuma, shikenan. Kaga duk sauran masarautu na arewa su ma za su dawo su ga cewa lallai kimarsu ta dawo wurin idan jama'a. Amma halin in dai za a ta tafi haka, to wallahi kiman masarautu tana rage. Saboda me? Saboda ana ganin kawai su ma sun shiga siyasa ne. Yawa wannan siyasa kuma ita ce take haifar musu da abubuwa wanda kuma bai dace ba. Sai da ka koma yanzu da su sun koma daga gehe suke iza wutewa. Ka sani ma yan siyasa ne ke iza wuta wannan. Inda yan ta saki naira tuni ya bai wannan abun, inda dan ta shi ne shi kadai, wallahi da ya yi biyayya tuni an wuce wurin. Amma yan uwan yan siyasa sun zo suna ziga shi daga baya, shi kuma yana bin su, yana ganin kamar za a samu nasara. To yin haka ne shi ma ya zo ya biyayya ga yan jiha, yan masarautar shi gaba ɗaya, sai kowa ya gan shi yana da kima a daraja da idanun mutane gaba ɗaya.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan rana. A madadin shi Injiniya Habibu Garba Malumfashi wanda ya jawabi na ƙarshe, kusa da ni kuma sai Barista Hamza Nuhu Dantani, wato lauya mai zaman kansa, wanda ya bayar da gagarumar gudunmawa, ya mana kuma fashin baki inda ya warware mana zare da abawa a game da ita kanta wannan masarautar wanda ke yau dai kan mun shiga aji ko mun ƙara ilimi a kai. Da aka barista, muna godiya.
Ba damuwa, alhamdulillah.
A wurin kuma sauran abokan aiki wani sallafa domin gane da shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru da shirya na gabatar nake cewa mu kwana lafiya.